Assalamu alaikum masu sauraro, barkanku da zuwa wannan tasha tamu mai suna Love Stories Hausa Novels, 'Yar Dandi ce, kashi na 9. Yau kimanin shekara 17 kenan da rasuwar mahaifin nasa, domin kuwa rasuwar tasa ta yi daidai da ranar haihuwar autar ta Salwa. Mahaifin nasu, wato Alhaji Muhammad Dauda Auta, shahararren ɗan kasuwa ne da ya shahara a fannin kasuwanci, domin kuwa ya sha gwagwarmaya a duniya, sannan an buga da su ƙwarai a fannin kasuwanci. Sannan an buga da su ƙwarai a fannin kasuwanci. Shi ɗan haifaffen garin Katsina ne, a Dutsen ma ya dawo garin Kano da zama, domin a nan ne jigon kasuwancin nasa ya fi ƙarfi. Zan iya ce muku Alhaji Abubakar Shinkari su ne kasuwar Kwari ta Kano, don duk yawanci shagunansu ne halak malak. Allah ya rufa masa asiri, alhamdulillah. Alhaji Muhammad Auta sun haɗu da Hajiya Maryam ne a nan garin Kano. Ta zo hutu gun ƙanwar mamanta da ke Kano, amma su ɗin ba Nigerian ba ne ba, su ɗin Indian ne, domin mahaifinta ba Indiya ne, mahaifiyarta kuma Balarabiya ce. Hausa ta shiga Hajiya Maryam ainun, dan in baka yanayin halittar ta ba, ba za ka taɓa cewa ita ɗin Indiya ba ce ba, domin ta fi jikin kama da jikin Kano, wato Hausawa su ma. Tun lokacin kasancewar karantar Hausa ta yi, sun yi aure da Alhaji Muhammad Auta bayan sun sha soyayyarsu mai ƙarfi. Hajiya Maryam tana da karatu mai zurfi a fannin likitanci, don haka Alhaji Muhammad ya buɗe mata danƙareren asibiti mai suna Maryam Hospital a nan garin Kano ɗin. Allah ya azurta su da yara biyu, wato Abilal wanda ya ci sunan mahaifin shi kuma mahaifin Hajiya Maryam, wato Muhammad, shine suke kiran shi da Abilal. Sai kuma Salwa wadda ta ci sunan Ruƙayya, wato sunan mahaifiyar Alhaji Muhammad ɗin kenan. Sai bayan ya rasu aka haifi Salwa. Alhaji Abubakar ya rasu bayan ya sha jinya kusan ta watanni 2. Sun kwanta asibitoci da dama har Allah ya amshi rayuwarsa. Ya bar Hajiya Maryam da tsohon ciki. Ranar ta yi naƙudar dole. Abilal ya yi kuka kamar ransa zai fita, har sai da ya yi ta suma. Zan iya cewa ma ya fi Hajiya Maryam shiga damuwa a rashin mahaifin nasa, saboda sun shaƙu sosai fiye da yadda suka shaƙu da mahaifiyarsa Hajiya Maryam, domin kuwa ita mace ce mai zafi, sam babu wasa a lamarinta. A yanzu ne ma fa har ɗan nata ke shan ruwa a gabanta sanadiyyar rashin mahaifin nasu. Amma duk da haka sam Salwa bata saba da mahaifiyar tata ba, saboda ba ta janta a jiki kwata-kwata. Don haka ta fi zama a gidan ƙanwar mahaifiyarta Hajiya Badiya. Ƙanwar mahaifinta Hajiya Badiya, wadda ke zaune a garin Kaduna. Tunda ta gama secondary school ta koma can ɗin dindindin da zama. A can ta ci gaba da karatunta na gaba da secondary. Sai weekend take zuwa ta kwana 2 a Dandafe ta koma Kaduna gidan Hajiya Badiya. Maza da dama sun yi ta kawo Hajiya Maryam hari bayan rasuwar mai gidanta, amma fir ba ta sauraron su. Ta ci gaba da riƙe mutuncinta, tana aikinta a asibitinta cikin aminci. Daga ita sai Abilal suke zaune a gida, sai kuma ma'aikatan da ke musu hidima. Tun rasuwar mahaifin Abilal, Hajiya Maryam ta matsa akan Abilal ya yi aure, ta haɗa shi da mata sun fi 10, amma ƙarshe da cin mutunci suke rabuwa. Daga wadda zai wa zagin ƙare dangi sai wadda zai mara ko kuma ya mata dukan tsiya. Wai a cewarsa ba su da tarbiyya, yawancinsu suna cewa ne suna sha'awarsa, shi yasa yake dukansu, ko kuma su taɓa masa jiki. Kasancewar shi ɗin mai kyau ne, dole duk isasshiyar mace ta ji sha'awarsa. Dalilin da yasa ya karya wa Hamida 'yar mataimakin gwamna hannu yau, saboda ta kai hannunta kan jikinsa ne kuma ta yi kissing ɗin kumatunsa. Shi ne fa ya mammare ta, ya murɗe mata hannu har sai da ya karye, kana ya bar ta. A ganinsa 'yar iska ce, dama tana bin wasu maza suna kissing ɗin juna. Shi abin ma ya sa wa kanshi an taɓa ma cin durinta gaba ɗaya. Abinda Abilal ya fi tsana a rayuwarsa, mace mara tarbiyya. Ko labarin mace mara tarbiyya ya ji, sai ya ji duk duniya bai da wadda ya tsana kamar ita. Da a ce zai ganta ma zai iya kashe ta. Zan iya cewa ma Abilal ya tsani mata tun tasowarsa har zuwa yanzu. A halin yanzu ma da ya mallaki hankalinsa, sai ya fi tsanar mata fiye da tunanin mai hankali. Abilal yana da tsananin kyau na fitar hankali. Shi ɗin dogo ne na bugawa a mujalla, sannan Baƙi ne shi wuluk domin mahaifinsa ya ɗauko a duhun fata, sai dai kamanninsa sak na Hajiya Maryam ne. Abilal yana da kyawu fiye da yadda nake misalta muku. Yana da dogon hanci, bakinsa ɗan ƙarami ne, sannan jajur yake, yana da dara-daran idanuwa masu kashe idanuwan mai kallo, yana da yalwar gashin gira. In fact dai shi ɗin gaskiya gargasa ne. Wani irin ƙayataccen saje ya yi wa fuskarsa ƙawanya. Shi ɗin kyawunsa na tayar da sha'awar manyan mutane, domin ƙananan mata ba su isa su kalle shi ba ma, don suna iya mutuwa da tsananin sha'awa nan take. Kasancewar yana da ƙirar ƙarfafan maza, domin ƙirjinsa a buɗe yake duk da baya cin ƙarfe. Kawai dai halittarsa ce haka, shi ɗin faffaɗa ne ta ko'ina, jikinsa a bubbuɗe yake, kallo ɗaya zaka masa ka gane in ya riƙe ƙato sai ya girgiza. Wasu lokutan wasu ma na tunanin shi ɗin soja ne, dan kuwa shahararren ɗan kasuwa ne wanda aka san shi a garin Kano fiye da tunanin mai lissafi, sannan an san shi a garuruwa da dama a faɗin Najeriya. Abilal bai da ƙiba sosai, jikinsa daidai dai yake, sai dai fa ƙirarsa a buɗe take. Manya-manyan mata in har suka gan shi sai gabansu ya tsinke, ruwan sha'awarsu ya motsa. Aboki guda ɗaya tal duk duniyar nan Abilal yake da shi, shine Alhassan. Tare suka taso, haka ma tare suka yi karatu a nan gida Najeriya har zuwa ƙasar USA. Duk abu ɗaya suka karanta, wato kasuwanci. Alhassan na zaune ne a garin Kaduna. Duk shawarar da Abilal zai yi da shi zai yi, yake cewa dai bai da kamarsa bayan mahaifiyarsa sosai. Abilal ya ɗauki Alhassan da muhimmanci, shi ma kuma hakan ya ɗauki Abilal ɗin, ko in ce fiye da hakan ma. Abilal mutum ne mai mugun wuyar kai. Yana da baƙar zuciya ta fitar hayyaci. Shi ɗin kamar mahaukaci yake in ranshi ya ɓaci, domin yana iya komai a lokacin da ranshi ya ɓaci. Yana da tsananin zuciya, komai sak Auwal Hub ya gado, ko in ce ya fi ta ma, domin mahaifinta mai sanyin zuciya ne. Abilal yana da wata ɗabi'ar ma, in har ya tsani abu to ya tsane shi ne fa har abadan abidina, sam babu sauƙi a lamarinsa, sannan bai da tsoro. A hankali ta turo ƙofar ɗakin nata ta shigo, bakinta ɗauke da sallama. Chocolate colour ce mai matsakaicin kyau, duk da ta ɗan manyanta, don aƙalla za ta girma Hajiya Maryam da shekaru 3 zuwa 4. Aƙalla za ta kai 53 years. Duk da ta manyanta, hakan bai hana ni gano kyawun nata ba. Tana da matsakaicin tsawo, wato ba gajera ba ce ba kuma ba doguwa ba ce ba. Tana da ƙiba sosai, sanye take da doguwar rigar atamfa mai ratsin green and onion color. Hijabin da ta sa light onion color ne sosai, color ɗin ya amshi fuskarta abinka da ƴan hutu. Hannunta riƙe da handbag irin ta manyan mutane ɗin nan waɗanda suka isa kuma suka ƙasaita. Idanuwanta sanye suke cikin ɗan siririn glass fari mai kyau. Kallo ɗaya na mata na gano ita ɗin ma 'yar boko ce ta bugawa a littafin Hausa. Juwairiya Alƙasim haifaffiyar garin Kano ce. Sun jima da Hajiya Maryam domin mazajensu abokanai ne. Zan iya cewa tun suna amare suke tare da juna. Kasancewar kusan lokaci ɗaya mazajensu suka aure su. Maryam da Juwairiya aminan juna ne na amana. Ɗa ɗaya tal Allah ya azurta Hajiya Juwairiya da shi, shine Alhassan Alƙasim, abokin Bilal, wato Muhammad Muhammad Auta. Tun shigowar Juwairiya ɗakin idanuwanta suka zauna a kan Hajiya Maryam, wadda ta rabka uban tagumi, da gani ba ta hayyacinta, domin kuwa ta yi zurfi a duniyar tunani, sam bata ma san me ke gudana a duniyar ba. Za ta iya cewa ma bata san shigowarta ɗakin ba ma. Ƙarasowa ta yi cikin takun ƙasaita, irin tafiyar nan ta manyan mata masu aji. Zaunawa ta yi a gefen Hajiya Maryam haɗi da zuba mata idanu tana nazartar ta har ta zauna kusa da ita, bata ma san ta zauna ba. Dafa ta Juwairiya ta yi, fuska ɗauke da damuwa. "Hajiya," ta ɗan kira sunanta da ƙarfi. Firgita Hajiya Maryam ta ta juyo ta zuba wa Hajiya Juwairiya ido, sai da ta ɗan zabura kasancewar bata san da zuwanta ba, kawai sai dai ta ganta zaune a gefenta, hakan ne ya firgita ta, ta ɗan ja da baya. Kamo hannunta Hajiya Juwairiya ta cikin nata ganin ta ɗan firgita. Ajiyar zuciya Hajiya Maryam ta sauke, nan da nan nutsuwa Ya fara ziyartar gangar jikinta. Maryam, me kike tunani har haka ne? Komai yayi zafi fa maganin shi Allah. Hajiya Juwairiya ta yi magana, ita kanta hankalinta a tashe yake. Ajiyar zuciya Hajiya Maryam ta sauke mai ƙarfi, cikin tsananin damuwa ta fara magana. Ban san ya zan yi da Abilal ba. Yaron nan ya zamar min masifa wallahi Hajiya. Ta ƙara shi magana, muryarta cike da rauni, idanuwanta suka yi narai-narai kamar za ta fashe da kuka. Hajiya Juwairiya ta yi saurin kai hannunta na dama bakin Maryam tana faɗin, "Kul, maganar masifa ta fita a bakinki. Ba na ce ki daina cewa yaron nan ya zamar miki masifa ba? Bakinki fa bakin uwa ne. Bai kamata magana mara kyau ta rinƙa fitowa daga bakin uwa mai albarka ba. Addu'a za ki rinƙa yi don Allah." Hajiya Maryam ta yi narai-narai da ƙwayar ido, ta sauke ajiyar zuciya haɗi da gyara zamanta, idanunta na kan Hajiya Juwairiya. Hajiya, ba na sanin sadda mummunan magana ke fitowa daga bakina akan yaron nan saboda ɓacin rai ba. Ke kanki in kika ji abin da ya aikata a wannan karan, wallahi sai zuciyarki ta yi mummunan ɓaci. Na Hajiya Maryam ta kwashe labarin komai ta gaya wa Hajiya Juwairiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita ce kalmar da ta fito daga bakin Hajiya Juwairiya. Bayan Hajiya Maryam ta gama labarta mata komai, kama daga kan maganar direba da ya sanar da ita har zuwa kalaman Hajiya Aisha da ta kira ta da bata ɓoye mata komai ba. Dole fa in damu Hajiya da halin yaron nan, yana sa ni a tantama wallahi. Wannan ne fa karo na 10 Hajiya Maryam. Anya yaron nan yana da lafiya kuwa? Ko dai aljana ce ta aure shi? Hajiya Maryam ta ƙarashe magana, murya cike da tantama haɗi da tsananin tashin hankali. Ɗan fara'a Hajiya Juwairiya dai haɗi da girgiza kai ta ce, "Lafiyar salau Hajiya, yaran fa yanzu ne fa da iya shegen su. Sun wuce inda kike tunani. Wallahi Allah dai kawai ya shirya mana." Hajiya Maryam ta yi saurin amsawa da amin. Hajiya, yanzu ta ina za mu ɓullo wa wannan badakalan ne? Hajiya Juwairiya ta jefo Hajiya Maryam tambaya. Hajiya Maryam ta watsa hannu ta ce, "Ban sani ba Hajiya, tunda dai ta ce za ta kai kotu, to a bari ta kai kotun, a bari ta kai kotun ne Hajiya. Kaina fa ya kulle, na rasa me ke min daɗi." Ta ƙarasa magana kamar za ta yi kuka. Hajiya Juwairiya ta zuba mata ido na wasu 'yan daƙiƙu, kana ta ce, "Dukkaninku manyan mutane ne, bai kamata a ce maganar nan ta kai kotu ba. Kuma Allah ma na tuba, ai ina tunanin shi uban yarinya ba zai so maganar ta je kotu ba. Ai tonon asirinsu ne a matsayinsa na mataimakin gwamna." Hajiya Maryam ta yi kasake tana sauraron Hajiya Maryam. Tana sauraron Hajiya Juwairiya, ta ma rasa me za ta ce. Hajiya Juwairiya ta ci gaba da magana, "Bari ma kawai, ba sai maganan ta je ko ina ba. Zan gaya baban su, tunda uban yarinyar nan abokinsa ne, ya same shi su yi magana irin tasu ta manya, ya ba shi haƙuri kawai." Ajiyar zuciya Maryam ta sauke mai mugun daɗi, zuciyarta ta cika da farin ciki da jin kalaman bakin Hajiya Juwairiya. Don har ga Allah ba ta son maganan ta je kotu. Ba ta dai da yanda za ta yi ne. To shikenan Hajiya, na gode. Allah ya bar amintaka, ya bar zumunci. Hajiya Juwairiya ta amsa da amin Hajiya. Yanzu ina Abilal ɗin yake? Hajiya Maryam ta yi ɗan guntun tsaki ta ce, "Bar shi mara mutunci, na kore shi fa a gidana." Hajiya Juwairiya ta zaro idanuwa waje, fuska ɗauke da mamaki ta ce, "Kamar yaya kin kore shi? Shi da gidan ubansa?" To masu sauraro, mu haɗu a kashi na 10.